Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Riƙo Silar Hawaye na wallafar Sadiya Muhammad Lima. Tun daga harabar gidan take jiyo hayaniya sosai kamar ana wani taro. A kunyace ta kutsa kai cikin falon gidan da sallama. Akalla mutane kusan shida ne ke zazzaune. Gaishe su ta yi duka, kowa ya amsa. A hankali ta ce, "Dama gwaggwace ta aiko ni wurinki." Murmushi ta yi ta ce, "Faɗi kanki tsaye, duk 'yan gida ne, babu bare a cikin nan, duk 'yan hutu ne. Wannan Safiya ce yayar Ummi, akwai babban yayansu Alhaji Aji. Sai ƙanin baban su Jida da Binta da suka rako su daga Kano da direban su." Wacce aka kira da Sahiya ta turo baki ta ce, "Don Allah kakus, ki daina kirana da Sahiya, na faɗa miki suna na Safiya." Duk falon aka saka dariya, mamansu Anta Aisha ta ce, "Ya karatu?" Murmushi ta ce, "Alhamdulillah. Dama ta ce a sanar da ku mutanen Lagos za su zo ranar Juma'a, wai sun yi ta kira ba su samu wayar Hajiya ba." Sosai Hajiya ta nuna farin ciki ta ce, "Allah sarki Saladi 'yan albarka, ina ga su ma hutun suka samu kenan. Ku nan dama ana riga 'yan nesa ba wa hutu kafin ki samu. Musamman makarantar da na ji an ce an saka ki, akalla kuna da sauran wata ɗaya kafin a yi hutu. Kin ga Ummi cikin satin nan za ta gama jarrabawa. Idan banda tsiya irin ta Hajiya Azumi, menene zai kai ta saka ki a makarantar gwamnati? Na gwamnatin ma matsiyaciya irin wannan." Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo mata, nan kowa ya zuba mata idanu. Anti Sadiya ta ce, "Subhanallah, Ramatu, ko wani abin aka yi miki mara kyau?" Fashewa da kuka ta ce, "Anti, dama cewa ta yi ba zan sake zuwa makarantar daga yau ba saboda ban dawo gida da wuri ba." Hajiya ta Sallah ta ce, "To menene ya hana ku dawowa da wurin?" "Saboda na jira da aka tashi babu wanda ya zo ɗauka ta, gashi ba ni da kuɗi a wurina shine na taho a ƙasa." Haɗa baki suka yi suka ce, "Daga model zuwa nan a ƙasa?" Ran Hajiya ya ɓaci sosai, tabbas Hajiya ba ta da imani saboda bata san zafin haihuwa ba, shi yasa take azabtar da ɗan wani. "Ni ban ga dalilin da ya saka Abubakar ya rabo ki da gidanku ba, ni wallahi da an yi shawara da ni da ba zan aminta a kawo ki wurinta ba, saboda tsabar wahala da bakin ciki kawai zaki ta kunsa. Ni yanzu idan na yi magana za ta ci mutunci na ne, amma dai ki tafi, na san abin da zan yi. Na gode sosai gwaggo, Allah ya ƙara lafiya, ni zan koma." Ummi ta ce, "Daga zuwa har zaki tafi, ki zauna mu yi kallo mana, ga sa Anti Sofi da sa Anti Jidda, an jima sai maraka ki." Ba dan taso ba ta zauna. Tana duban ƙofa ta hangi wanda ya yi mata sallama a waje. Kenan yana wurin duk hirar da aka yi na Hajiya? Ummi ta ce, "Ya Aji, ka ga Ramatun Hajiya ko?" Murmushi yayi ya ce, "Allah ya bata haƙurin zama ya sa ta yi jinkiri. Ni kam wai duk hutu sai Hajiya ta sauya 'yan aiki ne." Anti Sadiya ta ce, "Ba a son rainin arziki. Wannan ta yi maka kama da 'yar aiki yanzu, to 'yar uwarka ce da kakanta da babansa Hajiya iyayensu ɗaya, zumunci ne dai na yanzu sai a hankali. Rasuwa mahaifinta ya yi. Ko kwana 40 ba a yi ba aka jajibo 'yar mutane, gashi ta fara zub da hawaye." Tsit wurin yayi, kowa na tausaya wa Ramatu, musamman Aji da yake jin santa na ratsa dukkan sassa na jikinsa. A hankali ya furta, "Allah ya masa rahama. Allah ya raya ki ya sanya muku albarka kin ji." Har su Safiya gaisuwa suka yi mata, wurin yayi tsit. Ganin kuka na taso mata tace, "Goggo, zan koma, dama ta ce kada in daɗe." "To Ramatu, ki yi haƙuri kin ji, zan saka a yi magana da ita, insha Allahu zaki ci gaba da karatunki." Tana tashi su Ummi suka mara mata baya. Jir ta ce, "Bari mu je ko dariya ne in sha, domin masifar tsohuwar nan na bani dariya sosai wallahi." Binta ta gyara zama ta ce, "Ni dai babu inda zan je ko banza tamu bata zo ɗaya ba, yanzun nan za ta zage kaf ahalina." Dariya suka yi sosai har da Ramatu domin maganar ta bata dariya. ‘Yan matan uku reras sun ɗame cikin riga da skirt na atamfa gwanin ban sha'awa, sai mayafi da suka yane kansu da shi, amma ban da Ramatu da ke sanye da hijabi. Aji na biye da su a baya har gidan Hajiya, sun iso ƙofar falon suka jiyo masifarta. "Ke Rafatu, kirawo min Mamman ko Sani a waje a zo a kashe bidiyon nan. Na ji talabijin ɗin ta yi zafi. Abu tun rana yana aiki, shi yasa take saurin lalacewa, ya zo ya kashe abin ya huta shi ma." Haushi ne ya cika Mama Kulu domin ta rasa Hajiya wata irin mace ce, sai suna zaune ana tsaka da kallo sai ta ce wai ta yi zafi a kashe kar ya lalace. Kowa ya bata wannan fatawar oho, sallama ta ji nan ta washe baki. Ta ce, "Maraba da mutanen Kano, saukar yaushe?" Safiya ta yi murmushi ta ce, "Kakustawa, saukar jiya da yamma, mun same ku lafiya, ya jikin naki?" "Lafiya lau Sahiya."
Ashe tun jiya kuke garin shine baku shigo ba sai yanzu. Jira ta ce, Hajiya kin san hanyar ne babu daɗi akwai gajiya. Harara ta sakar mata, sanniyar shugaban ƙasa me ya hana ku hawo jirgi? Aji ya ce, muna jiran sai kin mutu ne idan an bani kaso na a cikin gadon ki sai na sai jirgi. Kamar za ta yi kuka ta ce, bakin ka ya bi ka mai mugun fata. Insha Allah sai na shekara 100 a duniya. Dariya sosai Ummi ta yi har da kaiwa ƙasa. Hajiya ta nuna mata hanyar waje. Kin ga fita daga gidan nan, dama ina jiran ki. Rashin kunyar da kika yi min kwanaki. Tun daga nan baki sake shigowa gidan nan ba sai yau ko fitsararriyar banza kawai. Harara ta bi ta da shi, ta ce babu inda za mu je, ai ba gidanku ba ne. Ki koma ƙauyen ku mana. Ni dama ba wurin ki na zo ba, wurin Rahama na zo. Baza ido Hajiya ta ce ina ma take ne ja'irar yarinya wacce na aika tun yaushe bata dawo ba. Wani mugun hali ta zo da shi, idan ta fita sai lokacin da ta ga dama za ta dawo. Dubi makarantar da ake tashi a zahar sai la'asar ta dawo yau. Ai na ce ba za ta sake zuwa ba, mu ga ta inda za ta samu kafar yawo. Aji ya ce, wannan katuwar budurwar dama bata gama sakandare ba ne? Hajiya ta ce, ina fa, girman jiki ne kawai, iyakar ta 16, aji 4 take yanzu. Mamaki ne ya cika su domin har ga Allah yana tunanin za ta yi sa'arsa, ashe sa'ar autar su Ummi ce. Ya ce a'a Hajiya ba haka za ki yi ba, kawai ki saka ana kai ta ana dawowa da ita, kin ga idan ma yawon ne da gaske ba za ta samu damar zuwa ba. Murmushi ta ce shi kenan kuwa, daga yau na baka wannan aikin. Kai zaka na kai ta kuma kana dawowa da ita kafin ka koma, na san halinka baka wasa, idan ta kama ka zane mata jiki ma shikenan na lamunce maka. A razane ce, ni kuma Hajiya ga baba Mamman nan. Wani dariyar mugunta ya taso wa Ummi domin ta san yayan nasu dan hutu ne, san baya son wahala, yanda yake ji da baccin safen nan baya haɗa shi da komai domin yana iya kaiwa 12 rana bai tashi daga bacci ba. Wai yana amfani da kwamfutar momins yana aiki ne. Ummi ta ce, "Dan Allah yaya ka taimaka ko dan ta ci gaba da karatunta." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Shikenan, ƙarfe nawa kike fita?" Wani sassanyen murmushi ta saki ta ce, 7:30 ne. What? Lokacin ma na fara jin daɗin baccin ai. Ummi ta ce, "Ni zan na tuna maka idan na shirya zan tashe ka." Harara ya zabga mata cikin harshen Turanci ya ce, "Wannan yarinyar an yi muguwa wallahi." Ramatu dai jin za ta ci gaba da zuwa makaranta sai ta silale ta yi ɗakinta, nan ta shige ban ɗaki ta wanke kayan makarantarta saboda sun yi datti da yawa. Duk da magariba da za su fita, ta yi musu rakiya har wurin gate, tana ta yi wa Ummi godiya da taimakonta. Safiya da za ta kai shekaru 20 ta ce, "Ki rinka shigowa wurinmu idan kin dawo daga makaranta saboda ki huta da masifar matan nan. Kin gani da Sijidda shekarar nan za mu gama sakandare, ya aji kuma yana jami'ar Bayero da ke Kano aji 2." Murmushi ta ce, "Insha Allahu zan shigo. Na gode sosai Anti Safiya, Anti Jidda da kuma ya aji." Daga mata hannu suka yi ta koma ciki domin an fara kiran sallah. Tana dawowa ciki ta nufi ɗakin ta kai tsaye domin gabatar da sallah. To amma me, murmushin aji kawai ke mata gizo a idanuwanta kamar a lokacin yake yi mata shi. A daddafa ta idar da sallar, aji ya tsaya mata a rai sosai. A hankali ta rungume filan da ke saman gadon ta furta, "Astaghfirullah ya Allah, dukkan abin da ba alkhairi ba ne a rayuwata, Allah kada ka bashi ikon samun matsuguni a zuciyata. Wannan dai kam daga gani yafi ƙarfi na. Ba zan taɓa manta tushe da asalina ba. Ramatu 'yar gidan Baba Idrisa mai gadi da Inna Balaraba mai girki a gidan Mami, tsohuwar matar Isuhu." Wani tunani ne ya zo mata a zuciya, ko su Inna sun sanar da su Hajiya na taɓa yin aure? Tun a daren bayan sun gama cin abinci, ta samu Hajiya wacce ke sauraron labaran tara a rediyo. Ganin yadda Ramatu ta tsire ta da idanu yasa ta rage rediyon ta ce, "Menene kuma?" "Goggo, dama zan miki sai da safe ne, sannan kuma na nemi izinin zuwa makaranta saboda koda zan wuce baki tashi ba." Ajiye rediyon ta yi, ko ma dai menene yanzu na haɗa ki da aji, saboda haka idan kin yi ba daidai ba na ba shi dama ya zane min jikinki. Kada ki ga kin kusa kai shi girma, wallahi namiji ne kuma ba sa'anki ba ne. Abin ma dariya ya so bata, wai ita ce za a zane. Na gode Goggo, kuma zan yi ƙoƙarin kiyayewa. Ato jiki dai magayi, sai da safen kenan tunda ke baki iya hira ba. An kawo min ke ga kinan kamar wata gunki a gida, babu fara'a, ba magana mai daɗi, babu wani nishaɗi. Kowane lokaci kina ɗaki kamar ke ce mai gida. Haka aka kwaso min wata yarinya lokacin daga ƙauye ta zauna da ni, ita ma kullum kwana take yin bacci bata iya yin komai ba. Ko da na kai ta asibiti aka duba lafiyarta, Ashe ta kwaso ciki ne har na watanni 3. Da ƙyar ta sanar da mu wai wanda ke santa a can ne ya matsa mata, gashi an raba su an kawo ta wurina. Babu girma na haɗa mata ko matsanta, na haɗa ta da Mamman ya mai da ita gaban iyayenta. Saboda haka idan zaki saki jiki a nan ki saki jiki, idan kina noke-noke hankali na ba zai taɓa kwanciya da ke ba. Ita dai babu wani abin da ya dame ta da maganar Hajiya, kawai bacci take ji, sannan bata ma san ta inda za ta fara zama dogon hira da Hajiya ba, tunda ba su saba da juna ba. Komi na ta faɗa ne da cin mutunci. Washe gari tun bayan sallar asuba ta girka abin da za a yi karin safe da shi, gudun kada ta makara. Duk da masu aikin na fitowa da wuri, wanka ta yi a gaggauce ganin 7 har da mintuna 5, sannan ta zauna zaman cin abinci. Sallama ta ji ana yi da muryar nan tasa mai taushi, ko ba faɗa ba ta sanya aji ne. Mamaki ta ji yanda yayi saurin fitowa. A hankali ta fito ta ɗan risina, ina kwana ya aji, lafiya ƙalau Ramu, kin shirya ko? Eh, bari in fito. Abincin ta juye a leda, ta nemo gora ta ɗora shayinta. Sannan ta goya jakarta ta leƙa ɗakin girki ta ce mama Kulu na tafi. Murmushi ta ce Allah ya sanya albarka ya sa a dace amin. Kawai ta fito bakin gate yana zaune a cikin motar Hajiya ta sallah. Sallama ta yi ta shiga gefensa gidan gaba, yana sanye da farar jallabiya mai hula wanda ya sake haska shi. Kallonta ya yi idanu a lumshe da alamu bacci bai sake shi ba. Wani irin yunifom ne haka kalan zazzaɓi, ga wani tafkeken hijabi kamar masu zuwa Islamiyya. Kunya ne ya rufe ta ganin cin fuskar da ya yi mata. Ta lura yana da son yaɓa wa mutum magana cike da gadara da isa. Ke nake jira domin ban san hanya ba. A sanye ta shiga nuna masa, ya tada motar a tsiyace ya bata wuta suka kama hanya. Babu mai cewa kowa komai har suka iso ƙofar makarantar wanda ɗalibai ke ta shige da fice gudun kar su yi latti. Duban ta yayi fuska ɗauke da mamaki ya ce, "What? Ramu, kina nufin wannan ne makarantar da Hajiya ta saka ki? Tashin hankali. Ai ba zan iya minti 2 masu kyau a cikin wannan environment ɗin ba. Don Allah hanzarta ki fita kada in samu attack. Karfe nawa zan dawo ne?" Wasu hawaye ne masu zafi suka ciko idanuwan da ta farta ƙarfe 2 na rana. Zuciya a dagule ta fita daga motar ta kama hanyar shiga makaranta. Ai kuwa ya ba wa motar wuta. Yar gidan masu kuɗi, muryar Linda ta ji, da sauri ta goge hawayenta. Linda, an tashi lafiya? Fine. Gaskiya brother ɗinki so cute, shine baki gabatar da ni a wurinsa ba. Murmushi ta yi, yana sauri ne, amma idan ya sake dawa zan gabatar da ke. A jere suka shiga har ajin su inda Maryam ke zaune tana duba littafin darasin da aka yi musu jiya. Gaisawa suka yi, Linda ta ce, ke yau wani cutie guy ne ya kawo Ramatu. Ina ga brother ɗinta ne, ya min kyau sosai. Maryam ta ce iyayen son maza masu kyau. Amma ba ku kyauta min ba da ba a gabatar da ni a wurinsa ba gaskiya. Murmushi Ramatu ta ce a yi haƙuri, idan ya dawo an jima zan gabatar da ke. Yau ma kamar jiya latti sosai Hamida ta yi, da alama har ta saba shan duka da horo akan lattin nan. Cikin ikon Allah duk darussan da aka yi musu tana ganewa har aka fita hutun rabin lokaci. Silinda na shishige mata saboda ganin ya aji. Abincin da ta zo da shi ta fidda suka ci tare aka sha shayin, su ma sun kawo nasu amma bata ci ba domin tsira da mutuncinta. Kawai tana son samun littattafansu ne ta kwafe darasan baya sannan ta janye jikinta da su. Lokacin da Hamida za ta koma gida ta ce da ita, Ramatu, dan Allah ki zo ina da magana da ke. Harara su Maryam suka zabga mata, Ramatu ta bi ta har ƙofar aji. Dama shawara zan baki akan yaran nan su Maryam. Kin ga dai Linda ba musulma bace, Maryam kuma iyayenta musulmai ne amma kabilu ne, sai dai addini bai dame su ba, babu sallah babu coci, ba yaran arziki ba ne. Inda kike ganin su kullum wallahi tun muna aji uku suke da samari malamai, musamman irin masu zuwa bautar ƙasar nan, kuma an shaida mana cewa ana lalata da su. Babban matsalar zama da su wallahi ba za ki iya yakice su daga jikinki ba muddin suka shige jikinki, kuma kowa zai muku kallon abu ɗaya ne. Shawara ce dai, idan kin ɗauka ta yi miki kyau, idan baki ɗauka ba ruwanki. Wani irin zufa ne yake towa Ramatu jin wannan bayani da Hamida ta yi mata. Tunda Hamida ta wuce, Rama take tsaye a wurin tana nazarin maganganunta. Idan har abin da take faɗa gaskiya ne, ya zama dole ta rabu da su domin tsira da mutuncinta. Ni ba kowa bace face diyar Baba Ladan mai gadi da Inna Balaraba mai aikin girki, tsohuwar matar Isuhu. Shine inkiyar rayuwata, ba zan so duniya ta ruɗe ni in sauya daga asalina ba. Ganin malamar suna dab da shiga aji ne yasa ta shiga da sauri, ana ta darasi ba wani ganewa take yi ba. Hankalinta na wurin tunanin maganganun da Hamida ta faɗa mata. Idanu ta zuba wa Silinda cike da mamaki. Juyin duniya suka yi ta sanar da su abin da ke damunta, amma ta ce babu komai har aka tashi. Tana fitowa bakin gate su ma suka tsaya inda take. Haɗe fuska ta yi sosai ta ce lafiya dai ba ku tafi ba? Waro ido suka yi cike da mamaki. Maryam ta ce brother ɗinki nake jira mu gaisa, Ko kin manta kin ce idan ya dawo za mu gaisa? Wani harara ta watso wa Maryam ta ce, na fasa bari ku gaisa ɗin, sai ku wuce ko tare aka haife mu. Dariya sosai Linda ta yi har da riƙe ciki domin ta ga alamar kishi kwance a ƙwayar idon Ramatu. Dafa Ramatu ta yi ta ce, ke tsaya ki je, kin tabbatar brother ɗinki ne ko kuwa dai crush ɗinki ne? Tsaki ta ja tare da matsawa daga gefe. Wannan abin da Ramatu ta yi sosai ya bakanta zuciyar Maryam. Kwafa ta yi ta ce, Allah ya sa babanki ne shi, babu abin da ya dame ni, sai na gan shi wallahi, idan ya yi min sai na so shi. Ba wani jimawa ta yi da tsayawa ba sai ga motar gidansu wanda Baba Mamman ke jigila da shi ya nufo inda take. Wani sassanyar ajiyar zuciya ta sauke a bayyane, yana tsayawa daidai inda take ya sauke gilashin motar ya ce, afwan Ramu, wallahi sallah na tsayayi, kin san masallacin waje ba sa ta da sallah sai biyu cip cip. Murmushi ta yi ta ce, babu damuwa ya aji, an wani lafiya, alhamdulillah, mu je ko? Bai ida magana ba sai ga silinda a wurin. Maryam ta ce, Ramatu, an zo ɗaukan ki ne? Don Allah ku rage mana hanya mana, kin ga ba mu samu abun hawa ba. Gashi muna da service ƙarfe 2:10 a church. Wani acaɓa ne ya zo wucewa, Ramatu ta saka hannu ta tare shi. Malam, su faɗa maka inda za su je, idan kuɗin acaɓar ne babu zan baka. Ta dubi ya aji ta ce, don Allah ka taimaka musu wani abu su hau abin hawa, 'yan ajinmu ne. Tana magana ne hankalinta na kan ya aji. Hannu ya saka a aljihu ya fiddo ₦100 ya miƙo mata. Kama hannun Linda ta yi ta damƙa mata. Wannan an ba ku sadaka, ku hau acaɓa kun ji. Buɗe motar ta yi ta shige, ya ja a guje suka bar gurin. Gabanta na tsananin faɗuwa domin bata san tana da zafin kishi irin haka ba sai yau. Ta rasa dalilin da ya sa zuciyarta ta kasa sukuni, tana jin zazzafar soyayyarsa na ratsa ko'ina a jikinta, ko don bata taɓa yin soyayya ba ne sai a kansa. Lokacin Isuhu biyayya ce kawai ya sa ta daure zuciyarta ta zauna da shi ba saboda soyayya ba, domin har suka rabu ba ta jin komai dangane da shi a zuciyarta. Tsab yake binta da idanu, ta yi zurfi cikin tunani. Ya taka birki da gangan sai ta zabura, murmushi ya ce, me yasa kika yi wa 'yan ajin kurowar motar gidanku? Baki kyauta ba gaskiya, taimako na da kyau saboda gaba baki san wanda zai taimake ki ba. Yaji ba su da tarbiyya ne shi yasa bana son mu'amala da su. Bare har a gan mu tare a yi tunanin halin mu iri ɗaya ne. Jinjina kai ya ce, hakan ma na da kyau, ya karatu, ni kam ina ta mamakin wannan irin dating school ɗin naku. Ko kuna gane wani abu? Murmushi mai ciwo ta yi ta ce, yanzu dai yanda zaka gane muna ganewa sai ka yi min tambayoyi. Murmushi ya yi, tambayoyi yake zabga mata har suka isa gida kuma tana amsawa gwargwadon saninta, yana jinjina kai alamar gamsuwa. Sai da ya shigar da mota ya dube ta ya ce, Ramu, maganar gaskiya kina da basira sosai. Bai kamata a tauye ki ba, wannan makarantar da aka saka ki zai dakushe duk wani fahimta naki. Murmushi ta ce, kada ka damu ya aji. Allah ya ba mu nasara kawai, nagode da kulawa, sai anjima. Dakatar da ita ya ce, zaki shigo wurin su Ummi anjima ko? Dan jim ta yi sanan ta ce, kila idan Gwaggwa ta bari. Yace, zan shigo mu tafi tare idan na ji ki shiru. Hannu ta ɗaga masa ta ce, sai anjima. Yana binta da idanu har ta shige ciki. Kwantar da kai yayi a kujera yana murmushi. Ya ilahi, soyayyarta na barazanar tarwatsa zuciyata, wai me ke shirin faruwa ne? Fita yi daga motar ya rufe sannan ya bawa mai gadi mukulli idan Mamman ya shigo ya bashi. Ramatu na sallama a ƙofar falon Goggo ta ganta tsaye jikin taga. Wai kina da hankali kuwa? Naga kin jima a cikin mota kafin ki fito. Da irin kallon da kike bin aji da shi har da wasu ɗaga hannu, a dole kin ga yaro mai jini a jika ko? Wallahi ki kula, yafi ƙarfinki, dama ina ganin take-takenki. Idan can gidanku kin saba bin maza, nan ba za ki samu wannan damar ba. Wasu hawaye ne masu zafi suka wanke mata fuska, tana girgiza kai tace, Gwaggo, ba abin da kike tunani ba ne, tambaya ta yake akan karatuna, ko akan malamai yake tambayar ki ne ba damuwa ta ba ne. Cikin zafin rai ta bar falon a hanzarce ta isa ɗakin ta, kawai ta faɗa saman gado tare da fashewa da kuka mai ciwo. Iyayenta ba su ji ba ba su gani ba ana zagin tarbiyyar da suka bata. Sai da ta yi kuka mai isar ta sannan ta shiga ta wanke fuskar ta, ta yi alwala, ta sauya kaya sannan ta kabbara sallah. Ko ta kan abinci bata bi ba, ta yi kwanciyarta a cikin zafin rai. Mama Kulu ta shigo ta ce, ‘yar nan, lafiya baki ɗauki abincinki ba? Na ji shigowarki ina ban ɗaki. Goge fuska ta ce, ba na jin yunwa ne yanzu, sai an jima zan ci, kaina ke ciwo. Allah ya baki lafiya, bari a samo miki magani wurin Hajiya. Kafin Ramatu ta ce wani abu har ta fice. Muryar Hajiya ta jiyo daga sama. Ba ta da lafiya, ita bata san hanyar falon nawa ba ne ko ba ta da baki ne, ba na son makirci, saboda an faɗa mata gaskiya za ta rufe kanta a ɗaki tana kuka har da su ciwo, to ta haɗi rai ta mutu mana idan ta ga dama. Kuka mai tsanani ta sake fashewa da shi jin wannan cin mutunci da Hajiya ke mata.
Anya zaman su zai yiwu kuwa? Kwata-kwata satin ta ɗaya a gidan nan, amma duk rana ta Allah sai an samu bakar maganar da za a yaba mata mai ciwo. Tunda ta shige bata fito ba har aka yi sallar la'asar, kuma bata ci abinci ba. Tana kwance Gwaggo ta ɗago labulen ɗakin. Menene haka? Kin wani hakim ce a saman gado kamar wata sarauniya. Dala malama, fito cikin mutane, babu abin da na yi miki bare ki ce na kuntata miki. Wani irin taurin kai ne ya shige ta, ta ji ba za ta aikata abin da Gwaggon ta umarce ta da shi ba. Gyara kwance ta yi cikin zafin rai, Gwaggo ta gaji da tsayuwa, ta saki labulen ta wuce. Sallamar Ummi ta jiyo daga cikin gida inda Gwaggo ke zaune, tana jiyo muryar Gwaggo tana faɗin mugun halin nata ne ya motsa tunda ta dawo daga makaranta take kwance a ɗaki ko abinci bata ci ba, wai daga na faɗa mata gaskiya. Yayan nan naku Sabitu fa, shi na hango sai wani kwarkwasa take yi masa, tana wani irin abu yadda kika san yar bariki a gabansa. Shine na bata shawara ta riƙe mutuncin kanta, namiji baka nuna masa haka sai ya wulaƙanta ka koda yana son ka. Sai kawai yarinya ta hau kuka da ciwo, ko abinci ta ƙi ci, tana tunanin wai zan raba ta da shi ne. Yo ina ruwan azumi? Idan soyayya suke yi menene nawa a ciki? Na san dai masara idan ta yi wuta da kanta za ta yi ƙara. Harara Ummi ta galla Gwaggo ta ce ki ji tsoron Allah dai, wallahi abin da kike yi ba kya kyautawa sam, musamman akan yaran mutane. Idan ma soyayyar suke yi to ina ruwanki, tunda dai ba ke ce kika haife shi ba, jikanki ne fa, ba ki da yancin zaɓa masa abin da yake so ko kuma ki raba shi da abin da yake so. Ta san halin Ummi sarai, ba ta da tsoro ko shakkar mutum, komin girman ka tana iya marje idanuwanta ta tsula maka rashin kunya. Zo ki fice min daga gida tunda ba Labaran ne ya gina shi ba, ban san wani irin gulma ne ma ya kawo ki hira gidan nan ba, mara kunya kawai. Shi yasa sam tamu bata zo ɗaya ba, saboda ba kya ƙaunata. Kakarki ta riga da ta cusa miki ƙiyayyata a zuciyarta, tunda ba ni na haifi uwarku ba. Ta bai baki Ummi ta ce oho dai, ko ba Labaran ne ya gina ba, ai Janar Sabitu ne ya gina, muna da gadon gidan ta gefen kakar Hajiya ta Sallah. Labaran ya gina gidan da yafi wannan kyau da tsari a birnin Kano, kuma ke ma kin sani. Tana gama magana ta bar gidan cike da zafin rai. Gwaggo ta ci gaba da cin mutunci tana faɗin mugun hali irin na uwarki Aisha shi ya kashe mata aure tun kina jaririya. Gashi har yau shekaru 16 kenan bata yi wani auren ba, tana gantali wai aikin gwamnati. Ato, Labaran ba mahaukaci ba ne da zai maida ta gidansa, ke ma idan baki yi a hankali ba mijin auren sai ya gagare ki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi